وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yafe mana, satin da ya gabata ba mu sami zuwa ba saboda wasu baramij. Muna cikin magana a sati 2 da suka gabata a cikin hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce Allah subhanahu wataala baya karɓan aikin ma'abucin bid'a har sai ya bar wannan bid'ar tasa. A cikin wannan karatun muka ɗan yi bayani gwargwado akan me ake nufi da bid'a. Kamar yadda na faɗi a baya, bid'a a wajen waɗannan malamai magabata in suka ambaci bid'a irin wannan matsalolin, suna nufin mutum ya itikadin ɗayan aƙidoji guda huɗu, ko da yake wasu suna ƙara na biyar akan waɗannan huɗu ɗin. Na farko shine aƙidan khawarijawa, wanda suke ganin duk musulmai ba musulmai ba ne, sai su kaɗai musulmai, suke fitowa da makami suna yaƙin sauran al'umman musulmi, wanda kamar da yadda muka sani suka yi ma Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, bore. Jama'a ta biyu su ne ƙadariya, wanda suke ganin bawa shi yake halittan aikin kansa. To ana haɗa su, watan ba da ikon Allah subhanahu wata'ala bawa yake aiki ba. Ana haɗa su da jabariya a matsayin jama'a ɗaya, saboda su jabariya akasin ƙadariya ne. Su kuma suna ganin cewa bawa baya da wani hannu cikin abin da yake aikatawa, tilasta shi Allah yake yi cikin sabo da biyayya. Wannan dai mun yi bayani gwargwadon abin da za mu iya a baya a cikin waɗannan firqa ɗin, firqataini ɗin, wato waɗannan jama'an guda biyu. Na uku su ne waɗanda ake ce ma murji'a. Wato murji'a su ne masu cewa duk zunubin da mutum ya yi, komin yawan zunubin, ba zai cutar da shi ba, ranar tashin kiyama zai shiga aljanna. Na huɗu su ne rafida. Rafida su ne mutanen da ba su yarda da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ba a matsayin halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ƙari akan waɗannan, wasu malamai suna ƙara nasiba. Nasiba kuma shine wanda soyayyan su da Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya ƙara masu yarda, ya kai su har ga ƙiyayya ko rashin ladabi ga dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Sayyidina Aliyu da iyalansa. To su ma ana jingina su da waɗannan rafida ɗin. Idan magabata suka ambaci bid'a, abin da suke nufi kenan. To amma kuma wasu dalilai sun sa a baya, watan kaman karni na 8 na musulunci zuwa karni na 9, an sami wani irin sahwa, an sami wani irin watan saɓani tsakanin malamai da ya haifar da wani hadisi ya shahara ƙwarai da gaske a bakin al'umma. Musamman kuma shaharansa mafi girma ya faru ne a karni na 12 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hadisin shine hadisin kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Mun sani mutane da yawa wannan hadisin ya zama dalilin saɓani mai yawa. Wasu ce ai duk wani bid'a shine duk abin da aka kirkire shi a cikin shari'a. Na yi magana a baya cewa bid'a ko abin da ake nufi abin da aka kirkira zai iya zama a yare kawai a ce kirkira, kamar yadda za a ce an kirkiri wannan fitillan ko an kirkiri wannan kyamaran. Wannan kalma ce ta bid'a, in an jingina masu bid'a, kalma ce ta bid'a a yare, wannan kowa ya san ba shi ake nufi ba. To akwai kuma kalma ta bid'a a shari'a, a addinin musulunci, shine abin da aka kirkira cikin shari'a wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi ba. To malamai sun yi saɓani, an yi maganganu da dama a cikin wannan bid'a. To kuma ita ce bid'ar da muke nufi da karatunmu a yau, watan abin da aka kirkira cikin shari'a wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi ba, kila sahabbansa radiyallahu anhum ba su yi ba, ko da yake wasu suna sa har abin da sahabban suka yi ma su ce bid'a. So da yawa daga cikin sahabbai za zo su ga wani sahabi ya yi abu su ce wannan bid'a ne, ba za a yi ba. Kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya zo ya tarar ana ƙara kiran sallah ranar Juma'a. A ka'ida zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a kiran sallah ranar Juma'a sai liman ya hau minbari. Ba wata kiran sallah da ake yi na a tuna ma mutane lokacin sallah ya doso, a zo a shirya a je masallaci. To sai ya ga Ko da yake zaka ga cewa ana cewa ana kiran sallah biyu, abin da ake nufi da kiran sallah biyu, zan da kamar yadda za gani a hadisan Muwatta da sauransu, ana nufin wannan kiran sallan da ake yi bayan liman ya hau minbari da ta da iqama. An kira ta da iqama kiran sallah ne a waɗannan hadisan, amma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a kiran sallah kafin nan. To daga baya aka zo aka samar da wannan. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya ce wannan biɗa ne, ba za a yi ba, a bari. Ko a'a, su ce biɗa ce amma tana da kyau a yi, kamar yadda Sayyidina Umar ya zo ya samu ana sallan tarawihi ya ce ni'matil bid'atu hadhihi. To a taƙaice, kamar yadda na faɗi a lokacin, na ce akwai research da aka yi a Saudi Arabia. To kamar da yadda na ce research ne na PhD thesis, na gane ba PhD thesis ba ne, wato research ne dai wanda wani malami a jami'ar Riyadh ya yi, wanda ake kiran shi Dr. Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaj. Sunan littafin Mafhumul Biɗa, wata me ake nufi da biɗa da tasirin wannan mafhumin a cikin rikirkicewan fatawoyin malamai. Me ake nufi da rikirkicewan fatawoyin malamai? Misali, duk mutumin da zai zo ya ce abu kaza ba a yi shi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka biɗa ne. In ya zo daga baya ya sami wani abu kuma wanda ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ba biɗa bane, to fatawarsa ta rikice. Saboda akwai abin da malamai suke ce ma al'illiya. Idan ka ce kaza babu kyau saboda kaza, to duk abin da ya zama shi ma wannan kazan, watan kiyasin abin da shi ma zai ɗauki wannan hukuncin. Misali, in ka ce a makaranta kaza ba za a shiga ba, ba za a shiga ba saboda a makarantan ana karantar da munanan ɗabi'u, ba za a je kai yara makaranta kaza ba don ana karantar da, ana koyar da misali rashin girmama iyaye misali. To duk makarantar da aka samu ana koyar da rashin girmama iyaye, to ko baka ce ita ma kar a shiga ba, maganar ka ya nuna ita ma kar a shiga. Idan ka dawo ka ce wannan ita a shiga, ko da ita ma ana nuna rashin girmama iyaye, to fatawanka yayi iftirabi, an sami tanaqubi a cikin magananka, domin illar guda ɗaya ce. Illar da ta sa ka ce a bar wancan, to ita ce illar da dole za ta sa ka ce a bar wannan. To dukkan malaman da suka yi fatawa akan wani abu biɗa ne, to an samu kuma wani lokaci cikin wani abu daban irin shi wanda suka haɗu gaba ɗaya a cikin illa kuma sun ce shi ba biɗa ba ne. To wannan shi yasa matsalar ta zama matsala mai rikici ƙwarai, saboda babu lokacin da zan bi littafin ɗaya matsala bayan matsala, amma zan roƙi ku bani dama in karanta watan sihiris ɗin littafin, wani abu daga cikin mai littafin ya ƙunsa, in wanda da daman bayani zan ɗan yi bayani kaɗan, watan abubuwan da malamai suka yi saɓani tun asali a cikin shin wannan abin biɗa ne ko ba biɗa ba ne. Misali, a malamin ya yi bayani kan abu biyu wanda yake kuma muhimmai ne. Ya ce dole a bambanta a tarku da as-sunnatu tarkiyya. At-tarku shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai yi ba. As-sunnatu tarkiyya shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunnansa ne bari. Ina fatan mun fahimta, sunnansa ne bari. Kamar yanzu rashin sa rigan harir, kaga sunna ce tarkiyya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sa harir ya cire, yace ba za a sa ba, yace ba rigan masu jin tsoron Allah bane, yace ba na mu'mine suna su a lahira ne. To kaga wannan sunna ce ta bari. Ina fatan mun fahimta. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanya dara ba, misali da dara a zamanin sa misali, balle babu ma, ko a'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai amfani da wani abu ba wanda akwai abin a zamanin sa amma bai amfani da shi ba, amma bai ce kuma ba za a yi amfani da shi ba. To wannan abin sunan shi tarko kawai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi, amma ba yana nufin sunna ce barin sa ba. Kamar misali cin naman damo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an kawo mashi naman damo, har ya sa hannu zai ci, sai aka ce ya Rasulullahi naman damo ne, sai ya cire hannunsa. Ta ce ya Rasulullahi a haramun huwa, shin haram ne? Sai ya ce a'a ba haram bane, sai dai ni ban san shi ba, babu shi a garinmu, saboda haka sai na ji ina kyamansa.
To kaga wannan sunan shi tarku, ba sunna tarkiya ba. Amma cire zobe na gold, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sa zobe na gold na ko na zinare, daga baya sai ya cire ya yar. To saboda kaga wannan cirewan anan ya zama sunna, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar shi a matsayin sunna. Ina fatan mun gane bambancin waɗannan matsaloli guda biyu. To suna da muhimmanci a dukkan karatun da mutum zai yi a cikin shi, menene za a kira bid'a, abinda kai wanda ya saba ma sunnar tarkiya, ko in ka zo da tarku din ne. Wallahu alam. To daga cikin misalan da ya bayar malamin, ya kawo misalin lafazta niyya a cikin sallah. Lafazta niyya, mutum in zai yi sallah ya ce nawaitu salatin zuhuri kaza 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 zuwa ƙarshe. Shin wannan bid'a ne ko ba bid'a bane? Kamar yadda muka sani, da yawa daga cikin a'imma, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo yayi zo cewa babu sallah ga wanda bai yi niyya ba, babu ibada ga wanda bai yi niyya ba. To amma shin niyyan nan sai an lafasta ta ko ba da an kudurta ta a zuciya ya wadatar? To wasu suka tafi akan cewa bid'a ne lafastawa, wasu suka ce ba bid'a bane. Misali, bayyana bismillah a cikin sallah. Mun yi bayani mai yawa a cikin wannan matsalan da yawa a baya ko? Wasu suka tafi akan cewa bid'a ne, bai da asali, kamar Imam Malik. Wasu suka tafi akan sunna ne, dole a yi, kamar Imam Shafi'i. Yin kunuti a sallan asuba, yin kunuti a sallan asuba, wasu suka tafi akan cewa yin kunuti a sallan asuba bid'a ne, ba za a yi ba. Wasu suka tafi akan cewa a'a, yin kunuti a sallan asuba sunna ce mai ƙarfi, za a yi, shine kamar Imam Malik. Kuma abin sha'awa, wannan hadisin, kamar yadda na saba faɗa, dukan su malaman a mazhabobin da suka tafi hadisi ɗaya suka dogara da shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wata ɗaya yana mari'ilu da Zakwan addu'a a bayyana a sallah, sai ya bari. To shi Imam Malik sai ya ce sai ya bar bayyanawa, ba ya bar yin addu'an gaba ɗaya ba. Shi kuma Imam Shafi'i sai ya ce sai ya bar sa ri'ilu da Zakwan a addu'a, amma ya ci gaba da addu'an shi a bayyane, amma ri'ilu da Zakwan ne ya bar yin ma addu'a. Shi kuma Imamu Abu Hanifa sai ya ce a'a, gaba ɗaya addu'an ne aka bari. Ina fatan mun fahimta. Alqunut fil witr, yin kunuti a cikin nafila, kamar in kana ana tarawih, in an zo raka'a wutri ayi kunuti, shi ma sunna ne ko ba sunna ba? Shi ma mas'ala ne saɓani, wasu sun tafi akan sunna ne, wasu sun tafi akan bid'a ne. Al-ittija ba da sunnatil fajr, mutum in yayi sallan rakatai al-fajr ya dan kishin gida, kamar yadda ya inganta Sayyidina Usman ko na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an shigo an same shi a masallaci yayi dan kishin gida bayan rakatai al-fajr. To shin wannan kishin gidan tabi'a ce kawai ta zo da shi ko sunna ne? Shi ma mas'alan saɓani ne. Annida'ul awwal qabla az-zawali, jalsatul istiraha, zaman istiraha a cikin sallah. Wasu sun tafi akan cewa yana da asali, wasu sun tafi akan cewa bid'a ne. Jalsatul istiraha, wasu sun tafi akan cewa jalsatul istiraha ba ta da asali a sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta ne saboda shekaru, da lokacin da jiki ya zama shekaru ya sa ba za a tashi kai tsaye daga sujada ba, in za a taso sai an zauna, saboda haka yake zama, amma ba dan tana sashin sallah ba. Kuma wasu daga sahabbai ne suka faɗa haka, suka ce bid'a ne, ba ta da asali a cikin sallah. To kuma waɗannan sahabban irin Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ne, wanda ko da yaushe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke sallah, wato suka ce ba sashin sallah bane, irin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Wasu kuma suka tafi akan a'a, sashin sallah ne, saboda sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kuma sun ga ya zauna lokacin da yake tasowa. To aka yi saɓani a cikin wannan mas'alar. Kiran sallah na farko, kamar yadda nake, ranar Juma'a Sayyidina Usman ya fara shi, kuma sun yi saɓani a ciki. Yin raka'a biyu rana bayan fadawar rana kafin sallan magriba. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba inganta a hadisi ya taba yin wannan raka'a biyun ba.
Amma kuma ya inganta sahabbai suna yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba. To saboda haka sai aka yi saɓani, wasu suka tafi akan cewa biɗa ne yin wannan raka'a biyu, wasu kuma suka ce a'a, sunna ne ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wasu suka ce a'a, biɗa ne tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. To amma dai tunda ya gani ana yi, ba za mu yi mujazafan cewa biɗa, kawai dai ina faɗin mas'aloli da magabata suka yi saɓani a ciki. Salatu duha, hadisai sun yi saɓani a ciki, wasu sun ce sunna ne, wasu sun ce biɗa ne. Salatu shukri ko sujudu shukri, mutum ya sami ni'ima daga wajen Allah subhanahu wataala, ya sujada ga Allah dan godiya. Imam Malik ya ce biɗa ne, Imam Shafi'i ya ce sunna ne. Salatul istisqa'i, yin sallar roƙon ruwa, Imam Abu Hanifa ya ce biɗa ne, addu'a kawai ake yi, ba a sallah. Sauran malamai sun ce sunna ne, kowannen su yana da hujjoji. Maharibul masajidi, yin wannan abin a masallaci, ijma'an a wajen magabata biɗa ne, ijma'an. Masallaci ai maliman wani waje haka ya dan shiga ciki ya dawo, biɗa ne, ya zama ya fita daga cikin jama'a. Amma kuma to kaga wannan akwai ɗan uwan da yake min tambaya last week da na bada misalin da yana ganin ai wannan al'ada ne kawai, to yana son ya gane ta yaya magabata suke kallon abubuwa. Kaga ai maharib zaka kawai alama ce kawai ga tana a masallaci, amma da yawa daga a'imma sun tafi akan biɗa ne, ba za a yi ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wasu kuma suna ganin babu komai saboda kawai dan a sami yalwan masallaci ne. Wallahu a'lam. Huɗuba akan mimbari a masallacin Ka'aba, a hau mimbari ai huɗuba a masallacin Ka'aba, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hau mimbari ba da yazo sallah a masallacin Ka'aba. To shin za a hau mimbari in za a yi huɗuba ko ba za a hau ba? Kaga shi ma wannan matsalar saɓani ne. Misali, yin mimbarin kanshi ya wuce taki 3, na ƙara wannan a ciki ko wasu wanda suke lura da cewa ai an yi mimbari ne kawai saboda na nesa su iya kallon mutum, suka ce ko hawa nawa za a yi domin na nesa su iya gani. Wasu suka ce a'a, da ya wuce taki 3 ya zama biɗa. Kaga kowa da yanda yake kallo. A addu'a bayan sallama daga sallah, yin addu'a bayan sallama daga sallah, wasu sun tafi akan cewa sunna ne, wasu sun tafi akan cewa biɗa ne. Harsu thimar li tahdidi miqdari zakati fiha, watan idan kana da dabino saboda kana tsoron ko masara yanzu misali, duk da a gurin magabata ba a harsun komai sai dabino da inabi, amma mu za mu kaddara da masara saboda yanzu shi ma ana cire masara a je a gasa. To kana tsoron a ta ciccirewa ana gasawa har ya ragu ƙwarai daga miqdarin abin da zaka bada zakka, sai ka ƙirga, sai ka lissafin zakkan shi, sai a ci gaba da ci. Idan an girbe an fitar, to sai ka bada abin da kai lissafi tun kafin a cire shi, watan bayan ya nuna kafin a cire shi. Shin ya halatta ko sunna ne ko biɗa ne? Shi ma an yi saɓani. Al'aqiqa, yanka ragon suna, an yi saɓani. Ish'arul hadi, in za ka je aikin hajji, dabbobin da za ka yi hadiya da su a ɗan yayyanke su ɗin nan a tozon su, wanda yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dan a nuna cewa waɗannan na hadaya ne. To wasu sun tafi akan za a yi, wasu ka ce wannan musula ne, haramun ne, ba za a yi ba, biɗa ne. Tikraru sa'yi lil qarini, mutumin da yazo zai yi azumi sallah na hajji na kirani ba ifradi ba, in yayi umra kaga zai yi sa'ayi. To in yazo yin aikin haji, in yazo ya tawaful ifada, shin zai yi sa'ayi ko ba zai yi sa'ayi ba? Wasu sun tafi akan ƙara yin sa'ayinsa biɗa ne, ba zai yi sa'ayi ba saboda sa'ayinsa na umra ta wadatar da shi. Ihya'u lailatin nisfi min sha'ban, watan raya daren tsakiyan sha'ban saboda girman shi a wajen Allah, a tashi a ibadu da sauransu. To raya wannan daren da askarai da sauransu, wasu sun tafi akan biɗa ne, wasu sun tafi akan ba biɗa bane. Talqinul mayyiti, idan mutum ya zo rasuwa a laƙana mashi kalmar shahada, wasu sun ce biɗa ne, wasu sun ce sunna ne. Halqu sharibi, aske gashin baki, afu shawariba wa firul liha ko Wasu sun tafi akan cewa sunna ne, wasu suka ce a hafu din ana nufin yalwatawa ne, ba ana nufin askewa ba ne. So da haka wasu suka ce sunna ne, wasu suka ce bid'a ne. At-tagliz fil yamin bil halaf bil mushaf, wato in an zo rantsuwa irin kaman za a yi rantsuwa na kaman na li'ani ko makamanta wannan, a sa mutum ya riƙe Qur'ani wajen rantsuwa din. Wasu suka ce bid'a ne, wasu suka ce ba laifi ba ne, taglizi yana da kyau, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Jam'u talaqi salasi fi kalimatin wahida, hada saki uku a kalma ɗaya. Babu shakka wannan saki ne bid'i ijma'an. Abin da yasa ya zama bid'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda da irin wannan sakin ba. To amma shi in an yi yayi ko bai yi ba? In aka ce an yi saki uku da lafazi ɗaya, saki uku ne ko saki ɗaya? Duk malaman musulunci tunda aka yi musulunci, watan zamanin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har shekara na 700 da wani abu bayan hijira, a wajen su saki uku da lafazi ɗaya saki uku ne duka, ba istisna'i ko ɗaya. Sai a shekara na 700 da wani abu bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka sami wani malami, kuma malami ne ba kokonto ciki, ya ce wannan ba daidai ba ne, saki uku da lafazi ɗaya saki ɗaya ne. Saboda haka sai ya zama matsalan saɓani a shekara na 750 da wani abu bayan hijiran manzon Allah. Sakin mace a tsarkin da yake biyo hailanta bayan an sake ta a cikin haila, kamar dai na kisan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, menene hukuncin shi? Wasu sun tafi akan cewa bid'a ne, wasu sun tafi akan cewa babu laifi za a iya yi. Al-mu'anaka fil idaini, in an gamu da mutane kaman wajen sallah da wajen an gamu da masoya a rungumi juna, shin wannan sunna ne ko bid'a? Ka tace runguman juna, malamai suna magana akai. Kaga ina mai cewa wannan al'ada ne kawai, wasu na ganin bid'a ne ba za a yi ba, wasu na ganin yanzu musafaha gaisawa a wajen malamai, musafaha bayan sallah, an idar da sallah, gaba ɗayan malamai sun tafi akan bid'a ne, sai da sharaɗi ɗaya kawai, shine ya zama a lokacin kuka haɗu, amma ba kun zo sallah kuna gaisawa dan idar da sallah ba, bid'a ne a wajen malamai wannan. Ijma'an ba wani malami guda ɗaya wanda ya ce a'a wannan yana da kyau, ijma'an bid'a ne a wajen su. To shin in na gaisa da wani kawai bayan sallah shikenan na zama dan wuta? Saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Wannan shine dalilin wannan karatu. Shin yana nufin da mutum ya zo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan shikenan ya zama dan wuta saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari, shikenan ya zama batacce? Babu malami ko ɗaya a musulunci wanda ya ce sunna ne a riƙa gaggaisawa bayan idan da sallah, babu. Al-Imam an-Nawawi yayi kayan ijma'i a cikin matsalan cewa bid'a ne. Sai dai in fact bayan ya ce bid'a ma ya ce makruha, sai dai da sharaɗin ya zama lokacin kuka haɗu, to ya zama kaman gaisuwan haɗuwa ne, ba wai gaisuwan an idar da sallah ba. To za mu ci gaba da gani. Iqamatu majlisil aza, zama a riƙa zama, mutane maza su zauna a ƙofar gida ana jiran mutane su zo in an yi rasuwa a yi masu gaisuwa, bid'a ne ijma'an, babu saɓani cikin wannan, bid'a ne. Shin dan mun zauna zaman makoki kwana uku shikenan mun zama ƴan wuta? Saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ijma'an ba saɓani cikin wannan matsalan ita ma, cewa a zauna zaman makoki musamman a zo a zauna ana jiran mutane su zo su mana gaisuwa, bid'a ne. Sai dai su haɗu da kai a hanya su gaishe ka, amma ba magana a zo a zauna ana jiran ana zuwa ana karɓan gaisuwa, babu. Asha'ul walidaini, asha'ul walidaini shine kaman sadakan 40, to amma ya ma fi sadakan 40. Larabawa a Saudi Arabia har yanzu duk Alhamis ɗin duniya in mutum mahaifinsa ya rasu sai ya gayyaci dangin mahaifin da mazumuntan mahaifin Ya shirya masu dina don girmamawa saboda mahaifinsa. Ibn Baz, Allah ya ji kansa, shugaban fatawa na ƙasan Saudiya, da Usaimin, shi ma babban malami irinsa a ƙasan Saudiya, gaba ɗaya sun tafi akan wannan abin ya inganta, yana da kyau a yi shi. A sha'ul walidai, duk wata sati ka tara jama'a, dalilin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo abinci yana girmama mazumuntan Nana Khadija da shi. Saboda ba laifi ka riƙa tara jama'a kai ma duk sati kana girmama su da abinci, inji Ibn Baz, saboda tunawa da mahaifanka da sada zumuncin mazumuntan mahaifanka. Ina fatan mun fahimta. Ba da wata fatawa banda wannan, saboda haka ba za a ce ai an ga wata fatawansa daban. Wannan shine fatawarsa kawai guda ɗaya a cikin wannan matsala, bai da kaulani, bai da kaulani. Takhsisu yawmil jumu'ati li ziyarati al-qubur, keɓe ranar juma'a don ziyaran kaburbura. Da yawa daga a'imma suna yin haka, ranar juma'a ana zuwa ziyarar makabarta, musamman an keɓe ranar juma'a don wannan. To shin wannan bid'a ne ko bid'a? Ijma'an bid'a ne a keɓe wata rana, amma shin dan an yi wannan shikenan an zama yan wuta? To shine tambaya. Ittikhadu misbaha litasbihi wa dhikri, riƙe tasbaha dan yin tasbihi, mutum ya ɗauki tasbaha wani abu yana ƙirga tasbihin sa da shi, bid'a ne ko sunna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko bai yi ba? In kai mene hukuncinka? Shi ma mas'ala ne na saɓani. Tikrarul umrati fi Ramadan, mutum ya zo a wata ɗaya a cikin Ramadan yayi umra fiye da ɗaya, ya zo yayi umra ya ƙara yin umra. Wajen Imam Malik bid'a ne, ba za a yi ba. Wajen wasu a'imma kullum ma in ka so kai umra ko, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Du'a khatmil Qur'an wa salatu tarawih aw salatu qiyam, addu'an saukan Qur'ani, sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma, zuwa ƙarshe. Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Ban san wani abu du'a khatmil Qur'an ba, an sauke Qur'ani a dinga wannan dogon addu'an, babu shi, bai da asali. Shin shi kenan da mutum yayi ya zama dan wuta? A salatu tarawih bid'a, amma dai mun san ita wannan bid'a ce wanda sahabbai sun yi ta. To amma salatul qiyam, tahajjud kenan bayan salatul tarawih din, duk da ana kiran tarawih qiyam, ana kiran ita kuma tahajjud qiyam. To ita wannan salatul qiyam din mun sani ijma'an bid'a ne, wannan ba wani saɓani a ciki. Bad'ul mahafil al-khitabiyya bi qira'ati al-Qur'an, in an zo taro a ce a buɗe taro da karatun Qur'ani, bid'a ne. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. A zo taro a ce a buɗe taro da karatun Qur'ani, shin in mutum yayi wannan shikenan ya zama batacce? Kullu bid'atin dalala fa sahibuha idan dallun. To in haka ne ‘yan uwa, har yanzu ba mu ko da rabi ba, amma in haka ne ya isa an gane saƙon, to wane ne ba ɓatacce ba cikin al'umma? Wane ne shiryayye? Babu sauran shiryayye, kowa balun ne, kowa ɗan wuta ne ke. To saboda haka wannan mas'ala ce da take bukatan a natsu a kalle ta da kyau. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wata hila ce, wata makami ce da wasu suka yi amfani da ita don wata buƙatar, amma mu ba mu sani ba, sai kawai muka ɗauka muka ci gaba da bi a haka. Kuma ana zaɓanta ne a ɗaura ma abin da ba a so daga cikin bidiyo'in, wanda ba a so a cikin bidiyo'i sai a ɗaura masa, wanda ake so a cikin bidiyo'i sai a kawar da shi. To haka ba zai yiwu ba. Dole in za a yi hukunci a yi ma abubuwa wanda suke iri ɗaya hukunci iri ɗaya. Amma san rai ne, tsaban san rai kaɗai zai sa mutum ya zaɓi wasu abubuwa ya keɓe su da hukunci, ya ware wasu wanda suka yi musharaka da waɗannan.
A cikin komai, su kuma ka keɓe su da wani hukunci daban. Don haka matsalar tana cikin menene magabata. Dalilin haka malamai suka ce to shikenan, dole ne wannan bid'ar, kalmar bid'an da take cikin wannan nassin, dole ne a yi mata bayanai, dole ne a ɗauke ta tana nufin abin da ya ƙunshi saɓon Allah, dole ne a ɗauke ta tana nufin watan suka yi mata dai fassar shari'a, sai abin da aka nufi ibada da shi kuma ba ibada ba ne, ko aka sa cikin shari'a kuma ba shari'an ba ne, kuma ba zai iya hawa cikin ibadan da dukkan ma'aunai ba. Misali, asha'ul walidai, shi ciyarwan iyaye din wanda ake ciyarwa, a ciyar da a ciyar saboda iyaye, wanda na ce Ibnu Baz ya ce sunna ne, abu mai kyau ne ciyarwa dan iyaye, dan tuna iyaye. Usaimin ya ce sunna ne, abu mai kyau ne, ko Ibnu Usaimin. To yanzu menene bambancin asha'ul walidaini da Maulidin Manzon Allah? Menene bambanci? Ka tara mutane ka ba su abinci don tuna wani. To wannan ya ce za ka iya yi duk sati, babu laifi. Wancan kuma in kai batacce ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ba na ce duka sun halatta ba ne ko duka ba su halatta ba. Maganar da nake yi shine babu bambanci tsakanin su. In har za ka karɓi wannan, to dole ka karɓi wancan. Da zai yuyu ya zama da bambanci ne inda ka ce wannan ba dan addini aka yi ba, wancan dan addini aka yi. To ya yadda dan addini dan har yana neman masa hujja daga cikin addini. Zan karanto mana fatawan Ibn Baz a cikin wannan matsalan, ita kadai kawai za mu bar sauran, da yake matsalolin suna da sun fi 100. Asha'ul walidain, almas'alatu thaniya, asha'ul walidain. Yace wa qad ajaza asha'al walidain adadun min al ulama'i. Yace wasu malamai sun ijaza, sun ce ya halatta shi asha'ul walidain din. Ko kuma bari mu ji menene asha'ul walidain din. Min al muhdathati ad-diniyya ma yusamma asha'al walidain, ma yusamma asha'al walidain. Daga cikin sababbin abubuwa muhdasai, bid'o'i a addini, abin da ake kira asha'ul walidain. Wa tatakhallafu hadhihi al-muhdatha, ya ce abin da ake nufi da wannan bid'ar shine fi anna al-mayyita, wanda ya rasu, zakaran kana aw unsa, sawa'un namiji ne ko mace, idza mada ala mautihi shahrun aw shahrani takriban, idan aka yi wata ɗaya ko wata biyu da rasuwan shi, qama ahadu auladihi bi sun'i ta'amin, sai wani daga cikin ƴaƴansa ya shirya abinci, yad'una ilayhi ba'd al-aqarib wal jiran, za su kira mazumunta da makwabta zuwa ga wannan abincin, wa rubbama ba'd al-fuqara, zai yi su kira wasu talakawa ma, wa yusammuna hadha ta'ama asha al-walidai, suna kiran wannan abincin asha'ul walidai. Wa qad yazbahuna zabiha, zai yi ma ayyanka dan baba, summa yuwazzi'unaha 'ala al-fuqara, sannan a raba ma matalauta mabukata. Wa qad yukhassisuna ramadana bil it'ami, zai yi a ware watan ramadana ya zama a ramadana ne ake wannan ciyar wannan asha'ul walidai, ka takdimihi ala wajabatil iftari kullu yawmin aw usbu'in, kaman yanda ake kaddamar da shi a wurin shan ruwa duk rana saboda babansa, ko duk sati saboda babansa. Wasu na yi. Yace wa kad ajaza asha alwalidaini adadun min ulama, wasu daga cikin malamai sun ijazan, sun ce ya halatta, ka Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahmatullahi alaihi, kaman Sheikh Abdul Aziz ibn Baz Allah ya ji kansa, wa Sheikh Abdullah ibn Jibrin, da Sheikh Abdullah ibn Jibrin, wa Sheikh Salih al-Fawzan, da Sheikh Salih al-Fawzan hafizahumullah. Wa qad su'ila Sheikh Abdullah ibn Baz rahimahullah an hukmi asha'il walidai, wa zakara sa'ilu suwaran muta'addida lahu. Yace an tambayi Sheikh Abdul Aziz ibn Baz akan hukuncin wannan asha'ul walidain ɗin, aka ba shi misalan kala kala nau'o'in yanda ake asha'ul walidain. Fa qala Sheikh, sai shehin ya ce ga fatawar tasa: as-sadaqatu lil walidaini aw ghayrihima min al-aqaribi mashru'atun. Sadaqa ga mahaifa ko wasunsu daga makusanta ya shari'a, ya halatta a shari'a, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sa'alahu sa'ilun qailan hal baqiya min birri abawayya shay'un abarrahuma bihi ba'da mautihima, shin akwai abin da ya rage min na girmama iyayena wanda zan girmama su da shi, zan masu biyayya, zan sada zumuncin su da shi bayan rasuwan su? Sai ya ce na'am, as-salatu alaihima, Rika masu addu'a, wal istighfaru lahuma, ka riƙa masu neman gafara, wa infadu ahdihima min ba'dihima, da kuma in suna da wani alkawari wanda suka yi ba samu sun cika ba kafin su rasu, ka cika masu wannan alkawarin. Wa ikramu sadiqihima, da girmama abokansu, ka bashi abinci, ka girmama shi, ka karrama shi. Wa silatur rahim allati la tusalu illa bihima, ka sada zumuncin da kuma ba a sada ta sai da su. Wannan shine hujjojin da Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya dogara da shi akan cewa asha'ul walidain abu ne mai asali. Yace wali qaulihi, saboda kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna min abarril birri an yasila ar-rajulu ala wuddi abihi. Mafi girman zumunci, mafi girman biyayya shine ka sada zumuncin mazumuntan mahaifinka. A zuwa ƙarshe. To sai ya ce wa hadhihi sadaqatu la mashaqqata fi tasmiyati abi asha'il walidaini aw sadaqatul walidaini sawa'un kanat fi Ramadan aw ghairihi. Yace wannan sadakan kuma babu damuwa, sawa'un an kira ta asha'ul walidain ko sadaqatul walidain, sawa'un an yi ta cikin Ramadana ko a wajen Ramadana, duk ɗaya ne. Ba ina so in ce shehi malamin yayi kuskure ko yayi daidai a cikin wannan fatawan ba, amma abin da nake so in ce shine ma'aunan da za a ɗauka a ɗaura wannan abin, to za a ɗauki wasu abubuwa ma a ɗaura. To ko dai malamin ya ɗauke karɓi duka ko ya bar duka, amma ba daman a ɗauki ɗaya a bar ɗaya, sai in an yi taƙiƙul manafi, an tabbatar da abin da ya bambanta su, kuma ba abin da ya bambanta su, sai dai ma babul aula a ce wancan ya fi cancanta. So Allah ya ƙara ganar da mu. A magana tana da yawa, amma dai na san gwargwado an fahimci abin da nake so in faɗi. Faɗin cewa kullu bid'atin dalala, babu shakka kullu bid'atin dalala, amma menene bid'a? To anan ne malamai suke saɓani, har wanda suke ganin cewa abubuwa da yawa bid'a ne, to waɗannan abubuwan da suke ganin bid'a ne kuma a wani waje kuma sun karɓi wani abu wanda bai bambanta da su ba a hukunci. Misali, in har zaka ce ai wani nau'in addu'a a wajen sallah bid'a ne, ba ma cikin sallah ba, to ina ga kuma a yi addu'a cikin sallah wanda manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba cikin sallah. In har a waje, ai a cikin sallah ya fi kama da ya zama addini, ya fi kama da ya zama ibada, bal babu yadda za ka yi ka raba shi da ibada. To ina ga yin wannan addu'an cikin sallah? Idan har a wajen sallah yin wani addu'a zai zama ba kyau, to ai cikin sallah min babu aula ya zama ba kyau. To babu laifi, wannan matsalan za mu ci gaba da tattauna ta insha Allah idan mun sami lokaci, gwargwadon yanayin yanda lokacin yake kasancewa. Wani yana ce mun akwai lokaci a ci gaba, amma dai ina ganin abin da ake nema gwargwado an samu na isa zuwa ga inda nake son isa. Amma akwai nukta guda ɗaya wanda zan faɗi domin masu bincike. Wannan matsalar na kullu bid'atin dalala an rawwaja ta ne a zamanin da muke ciki saboda siyasa, amma mutane da yawa ba su san haka ba. Lokacin da wasu mutane suka tsunduma cikin bid'a, kuma gaskiya ne sun tsunduma cikin bid'o'i, sai wasu mutane suna son su yaƙe su, su ƙwace mulkin su, kuma gaskiya ne suna cikin bid'o'in. To ba zai yiwu a yaƙe su a ƙwace mulkin su ba matukan suna musulmi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idza qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Da aka tashi za a yaƙe su a ƙwace mulkin su, sai mutane suka ce a'a, ya ko za mu yaƙe su alhali musulmai ne suna sallah suna azumi? Ta ce a to ai suna sallah suna azumi amma suna biɗa, kuma dukkan biɗa bata ne, duk bata wuta ne, saboda haka su ɗan wuta ne. To da wannan aka sawwaga ma jama'a su yadda su fito su yaƙi waɗannan mutanen wanda suke cikin biɗa. To gaskiya ne biɗa akwai ta, amma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, mutane da yawa suna faɗawa cikin bidiyoyi munana, gaskiya ne. Amma idan samun gyambo a ƙafa ba shi zai sauwaga ma mahauci, mahauci ko me sai me yanka nama, mahauci sunansa ko, ba shi zai sauwaga ma mahauci ya ɗauko wukansa na hauci ya ce zai yi operation ba. Idan koye haka, ko dai ya kisa ko ya rasar ma mutum da ƙafa.
Saboda dole ne, dole ne in an sami bid'a ya zama wanda zai yi fada da bid'a ya zama malami ne. In ba haka ba, sai wannan mutumin ya mai da kuskure sabo kafirci, sai ya mai da kuskure shirka. Kaga garin gyara an kashe gaba ɗaya kenan. To dole ne mu muhimmanta wannan. Idan ba haka ba, za mu yi ta jifan mutane da abin da bai cancanta mu jefe su da shi ba. Amma kuma wannan har yanzu, kamar yadda na faɗi, ba yana sauwaga cewa kowace abu kawai bid'a a ɗauke ta aikata ta ba ne. A'a, akwai ma'aunai da addinin musulunci ya aje na menene za a iya aiki da shi, menene ba za a iya aiki da shi ba. Kuma wannan ma'aunan gaskiya ma'aunai ne masu zurfi, wanda yana buƙatar karatu mai zurfi don mutum ya gane menene za a iya ɗauka a amfani da shi, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kamar addu'an cikin Qur'ani, du'a khatmul Qur'an, ko menene kuma ba za a ɗauka a yi ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su yi ba. Wallahu a'lam. Da yawa suna tafiya akan as-sunnah tarkiya, shine ba za a yi ba, ba at-tarku mutlaqan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.